'Yan fashin daji sun zo da babura suna guje-guje da sauransu. Baburan nan mai suke sawa baburan nan. Baburan nan suna sa musu baƙin mai. Baburan nan za su iya suna iya lalacewa a kuma ce an gyara su. To duk waye suke wayannan abubuwan? Kai ka san al'ummar gari ne suke ba su gudunmawa suna yin wannan abubuwa. Duk wani wanda yake kishin Najeriya, wanda ya san menene ɗan adam da jin daɗi da walwalar ɗan adam, abubuwan da suke faruwa kan harkar tsaro ba haka ya kamata su dinga a ce ya kamata a ce suna faruwa ba. So amma da akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu dinga lura da shi. Shi duk abin da aka ce harkar tsaro ba wai wani abu ne na gwamnati kaɗai ba, ba wani abu ne na individual mutum shi kaɗai ba, ba wani abu ne na community shi kaɗai ba. Shi wani abu ne da yake buƙatar gudunmawar kowa da kowa. Idan a unguwa insecurity ke faruwa, to yana buƙatar duk wani stakeholder a wannan unguwar, daga kan mai unguwa ne, kansila ne, zaɓaɓɓen ciyaman ne da sauransu, duk wanda suke stakeholders a wannan unguwar, ma'ana suke su ne masu kamar faɗa a ji ko su ne dattawan wannan unguwa, to abu ne da ya kamata su zauna su tabling ɗin issue ɗin domin a samu mafita akan abin da ake wannan. So idan muka ɗauki ita ƙasar mu Najeriya, ana so a siyasantar da abu ne wanda ni har kullum kirana ga jama'a, kirana ga 'yan Najeriya, kirana da al'ummar ƙasar nan shine shi harkar tsaro ba abu ne da ya kamata a siyasantar da shi ba. Domin idan ka siyasantar da shi, ka ce let's say kai kana APC ko kana ADC ko kana wata dai jam'iyya a Najeriya, sai ya zamana ka siyasantar da harkar tsaro. To shi Allah ba ta yanda baya jaraban bawansa. Zai iya zamana kai gobe kai ne akan wannan shugabanci da wanda kake ƙoƙarin kai sabotaging yake ka. Lokacin da kake yana maka daɗi, idan an zo kuma ana maka, sai kai ta ƙoƙari ka ga ya za a yi ka magance wannan abun. To ba zai yi magantu ba, ba don komai ba sai dan kai ne ka ƙirƙire shi. Lokacin da ka ƙirƙire shi, wataƙila da mutum ɗaya ka fara ko mutum biyu ko mutum uku. Ka ƙirƙire shi da mutum uku, ya zama na mutum 10 ne suke yi yanzu kuma. To wannan mutum ukun da kake ƙirƙire shi da shi, wataƙila kana da control, za ka iya cewa su daina. To wancan ragowar mutane bakwai ɗin baka san su ba, ba su san ka ba, baka san ta ya suke operating ba ko wani abu makamancin haka, baka da dalilin da zai sa ka hana su ko ka ce ka dakatar da su.
To amma honorable, kamar yadda yake misali a tanadi na kundin tsarin mulki, nauyi mafi girma ya rataya ne a wuyan su hukumomi na tabbatar da cewa sun kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma.
To ai abin da yake akwai, malam ɗan jarida, yanzu mu ɗauki DW Hausa. Ai a nan kake aiki. Ba akwai department department ba? Yanzu sai aka ce alal misali department ɗin da yake aiki ba shi ne ya samu matsala, ko kuma aka ce alal misali wani department ya kama da wuta. Kai kuma kana cikin DCL. Shikenan dan ba department ɗinka wani ba za ka je ka ba da gudunmawa ba kenan wajen ganin an ceto wannan department ɗin da ya kama da wuta? Kai ba DCL kake kallo ba, ai ba department ɗin kake kallo ba, DCL kake kallo.
Na'am, amma ai akwai haka
So matter ɗin shine kamar yadda na gaya maka, collective effort ake buƙata, collectively, da talakan Najeriya da masu hannu da shunin Najeriya da 'yan kasuwan Najeriya da kowa da kowa, ana da buƙatar su akan wannan harkar tsaron. Ba don komai ba, yanzu alal misali akwai shawarar da zaka iya bayarwa. Duk Najeriya ba wanda zai iya ba da irin wannan shawarar saboda wataƙila Allah ya yi kai ya saka wannan tunanin. So kowa da kowa ana buƙatar ya zo ba da gudunmawa akan ya za a yi da wannan harkar tsaron. Mu ɗauki wannan harkar tsaron nan fa, muna da National Security Advisor, muna da ministan tsaro, babban ministan tsaro, muna da ƙaramin ministan tsaro, muna da service chiefs da sauran subordinates nasu. Muna da sister security agencies ma. For example, muna da, let's say, civil defense, muna da vigilante, muna da irin waɗannan, muna da su da yawa a ƙasar nan.
Ban katse ka ba, honorable, to baka ganin duk da waɗannan da ka jero, Kamar rashin gamsuwa da aikinsu ne ya sa misali al'umma suke ta ƙorafi akan wannan matsalar tsaro ɗin, baya ga rahotanni da suke nuna yadda
Ba haka bane, ba haka bane. Dalilin da yasa na ce ba haka bane, ka duba duk lokacin da aka ce an samu wani security breach a Najeriya, ba wai maganar civil defense ko 'yan vigilante ba, shugaban ƙasa kansa yana neman, yana rasa sukuni akan abubuwan da suke faruwa. In dai aka ce an samu wani issue a ƙasar nan, shugaban ƙasa kansa yana zama disturbed aka ka cire kuma wanda aka ce su aka ba wa alhinin wannan abin. Za ka ga suna nan sun kasa zaune, sun kasa tsaye don ganin sun yi restoring wannan zaman lafiya a wannan wajen da aka ce an samu problem. Kuma alhamdulillah, banda an siyasantar da wani abu, wallahi da yanzu wani maganar ake. Saboda Najeriya Allah ya sahale mana, muna da security agencies ɗin are very intelligent. Sun kuma san me suke yi.
Wane ƙwarin gwiwa za ku ba wa su al'umma, tunda kun ce misali su ba da gudunmawa, kuma daidai gwargwado akwai rahotannin da ke nuna yadda al'umma suke ba da gudunmawa, misali wajen ba da bayanai da haɗin kai da dai sauransu? To yanzu wace ƙwarin gwiwa za su ba su na cewa in suka ci gaba da ba da gudunmawa wannan matsalar za ta kawo ƙarshe, a daina ganin wannan abin kamar yana ta'azzara?
Gudunmawar da ake buƙata 'yan Najeriya su dinga ba wa, let's say, jami'an tsaro ko ma wane ne. Na farko, ai waɗanda suke wannan harkar mutane ne, ba aljanu ba ne. Na biyu, mutanen da suke wannan harkar dole suna cinikayya, ko da ba wai ta harkar makamai ba, suna cinikayya ta abincin da za su ci, suna cinikayya ta ruwan da za su sha, ta abubuwa da yawa na jin daɗi da more rayuwa. So dole ko mutane suna so ko ba su so, sai sun yi haƙuri da son zuciyarsu, sun daina alaƙanta kansu ko sun daina alaƙanta son zuciyarsu da waɗannan mutanen. Domin alal misali, abubuwa da yawa suna fitowa. Za ka ga 'yan fashin daji sun zo da babura suna guje-guje da sauransu. Baburan nan mai suke sawa baburan nan. Baburan nan suna sa musu baƙin mai. Baburan nan za su iya suna iya lalacewa a kuma ce an gyara su. To duk waye suke wayannan abubuwan? Kai ka san al'ummar gari ne suke ba su gudunmawa suna yin wannan abubuwa. So irin waɗannan abubuwan ake so su al'umma su nesanta kansu da su. Ai daga lokacin da aka ce 'yan fashin daji sun nemi, let's say, fetur sun rasa, ina za su hau mashin? Ai ba za su yi wa mashin ɗin fitsari su tafi su ce sun tuƙa ba. Kana gani recently gwamnan Katsina ya ce ya yi banning ɗin siyar da harkar bumburutu da harkar cajin waya. Ai waya suke ɗauka suna yi, suna negotiating da mutane. Ta ya suke samun cajin wayar kanta? Ta ya suke samun recharge card da sauransu? So da akwai abubuwa da yawa da al'ummar ƙasa za su kalla, su yi haƙuri da son zuciyarsu, su yi haƙuri da son kuɗinsu, su zo su runguma a domin a ceto Najeriya daga halin da take ciki. Kuma ko ana so ko ba a so, dole sai an yaba wa shi shugaban ƙasa, sai an yaba wa NSA, sai an yaba wa ministan tsaro Christopher Musa, sai kuma an yaba wa minista, ƙaramin minista Matawalle. Sannan kuma dole, ko ana so ko a so, su ma service chiefs da muke da su, dole sai an yaba musu, domin suna iyakacin bakin ƙoƙarinsu, suna iyakacin iyawarsu don ganin sun yi tackling wannan abubuwa. Kuma 'yan jarida, akwai a buƙatar ku zo a haɗa kai a ceto wannan ƙasar.
To Honorable, saboda yanayi na lokaci, muna godiya ƙwarai da gaske.
To ni ma ina godiya sosai sosai.
DW Hausa, Hausa, Hausa.